Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Jama'a, yau na kawo mana hanyar da mutum zai canza sunan a Facebook ya na amfani da first name, one name kenan, single name, ba tare da suna ƙwaya biyu ba. Za ka ga ba zai taɓa yiwuwa ba in dai har za ka buɗe Facebook ka sa first name zalla, ba ka sa last name ba, ka yi creating ɗin Facebook account, ba zai yi ba. So yau zan nuna mana hanyar da za ka yi creating ɗin Facebook account ba tare da last name ba, ko in ce za ka canja Facebook ɗinka suna na biyu, ka cire mai suna na biyu, kana amfani da last name. So don ganin wannan hanyar, ka biyo ni har ƙarshen wannan bidiyon. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, ka share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. So kafin mu ga cikin wannan bidiyon, na ajiye mana a link ɗin wannan application ɗin da za mu yi amfani da shi mai suna Hola VPN. So na ajiye mana shi a ƙasan description, kana zuwa ka danna shi, sai ka je ka yi downloading nashi domin ka yi using da shi. So in ka shigo kana ɗauko shi, fuskar da zai kama wannan fuskar ne. In ku duba za ku ga lite Facebook, za ku ga Facebook normal. To ni za mu yi amfani da lite ne. So kai ma kana da lite sai ka yi amfani da shi. So in ka shigo za ku ga nan wajen da aka sa Indonesia. So United States zai nuna ma in kai a farko ne a wajen da yake ni na buɗe ne, isa za ku ga Indonesia. So sai ka zo ka danna nan wajen domin ka sa kai ma Indonesian, ka yi searching ɗinta. In ka rubuta Indonesia sai ka zaɓa, ka tabbatar da cewa Indonesian ka zaɓa. Kana zaɓa zai kama, sai zai kai ka Facebook direct domin a
yi amfani da shi. So za mu ɗan jira ya buɗe, bari yana ɗan nauyi wajen buɗewa, za mu ɗan jira kaɗan, ɗan yi haƙuri, mu ɗan yi haƙuri ya buɗe. So kamar yadda kuka gani ya buɗe, kana shiga ba abin da zaka je kai sai dai ka danna layukan can guda uku na ɓangaren dama. In ka danna su sai ka je ka nemo a wajen da aka sa settings. So in ka nemo settings, abin da zaka yi sai ka je ka nemo a wajen da aka sa personal information. So in ka nemo personal information sai ka shi ma bari ya buɗe, bari ya buɗe, zai kama bayananka na Facebook ɗinka. In ya kama sai ka je wajen da aka sa edit domin ka canza sunan. Za ku ga suna na Faruk Isa Sani. So bayan ya kawo nan wajen, kun ga first name ga last name. To bara mu goge a last name ɗin domin mu a nan tutorial ɗin namu ya ce za ka yi amfani da one name ne, single name kawai ba tare da last name ba. So kana gogewa sai ka je wajen da aka sa view change. So kana sa view change, abin da za ka zo ka yi, za ka zo a ka sa password ɗinka ne na Facebook wanda kai creating ɗin Facebook da shi. So sai ka zo ka sa, bari mu sa password ɗin. So kana sa password sai ka yi sa change ɗin, sai ka danna domin ya canja ma. Bari mu jira. So kamar yadda kuka gani, gashi nan Faruk successfully ya hau Faruk kawai. Yanzu shine single name ɗin da zamu yi using da shi. So bari mu koma profile ɗin domin ku gani. Bari mu koma domin ku gani a cikin profile ɗin, ku ga yadda sunan ya koma. Bari zuwa. So bari mu koma cikin Facebook ɗin direct domin mu buɗe. So ina ga dole sai mun yi back, ba zai yi ba. Na yi minimize ma bai ba, amma bara na yi back. So mun koma, bara mu yi back sai mu koma. So bari mu shiga cikin profile ɗin namun domin mu ga yadda sunan ya sauya. So bari mu shiga. Bari mu shiga. So kamar yadda kuka gani, gashi nan Faruk zalla ya bayyana a ba last name. So wannan shine hanyar da za ka yi a ka sa first name ba tare da last name ba, ka yi amfani da Facebook ɗinka. Wannan matuƙar zai ba abokananka mamaki sosai da sosai, zai ba friend ɗinka mamaki wanda kuke Facebook da su, su rasa ta yadda kai amfani kake da last name ba a first name ba last name. So duka duka dai anan muka kawo ƙarshen tutorial ɗin na yau. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna.